Yaushe za mu zama muna cikin irin wannan wayewa, muna kuma gwamnatin da numfashinta ya kusan ya kai ƙarshe ma? Kyanmu ne ta ƙare da lafiya, ta ƙare da alhamdulillahi rabbil alamin, ba ta ƙare da irin wannan ta'asa ba. Kuma kun sani ko ba tukun mamu ba, tun mutanen da da suke kakkamawa da wulaƙanta mutane, kun san inda sun yi wannan yana tsawatawa. To balle wanda ni na san abin da ku ba ku sani ba, kuma na san abin da ni shawara nake ba hukuma ta ma sake shi ma a mance da al'amarin, ya fito mu roƙe shi ya hankuri, domin abin ba daɗi. Na biyu, jami'an tsaro. Duk yadda kuke ganin jami'an tsaron nan, wa'yansunmu ne suka yi kane-kane a ciki, kuma su suke misali yanzu kawai ka je ka rubuta a Google Gumi, ka ga duk wani abu comment inda ɗan kudu zai yi game da ni. Kusan abin da muka yi a nan, mun tashi ne nan, ƙasan nan ta hargitse, ana kisa na ƙabilanci, ana kisa na garuruwa, ko ba haka ake faruwa ba? In muna da hankali ya kamata mu naɗe hannunmu muna kallo? Sai mu yi ƙoƙarin iyakan ƙoƙarin da za mu yi. Kuma da yake na san security, na yi security, kuma na san sharrin security, na san sharrin su. Domin Sardauna ya tsira daga sharrin security, Murtala ya tsira daga sharrin security, Mai Malari ya tsira daga sharrin security, IBB ya tsira daga sharrin security, shi kan shi Buhari ya tsira daga sharrin security. Kwanan nan me sunan bawan Allah na da kashe? Malam Gwani ya tsira daga sharrin security? Ba yara ba ne cikin soja uniform. Waye ke alfahari da security? Waye? Shi yasa malai ce ku shiga soja. Har yanzu suke wannan report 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 na sharri. Shi yasa nace in kun duba Google, ku duba 'yan kudu. Ni na shiga dan mu gyara, mu samu zaman lafiya a ƙasar nan. Kuma in gaya muku, ko president bai fi ni son zaman lafiya a ƙasar nan ba. Dan me? Dan nan ita ce ƙasata. Ina da wata banda ita? Shi yana da jirgin sama zai iya tashi, ni na da shi? Yaran shi za su yi zuwa Ingila su yi karatu, ni zan iya kai na Ingila? Kun gane bambancin? Na fi shi bukatan.